To, ga wata 'yar uwanmu ɗaya kuma da za mu samu ɗan fira da ita about this program ɗin. To, sister na, yi hankuri, wannan program ya aka yi kika samu labarin har kika zo? Sai dai ki kama.
Na samu labarin wannan program ne daga internet, Facebook. Na gane shi yana wucewa, yana wucewa, sai na ce dan mi ba ni ba cikin
wannan
yaran nan da suke hazaƙa wurin neman ci gaban Afirka. Dan mi ban da ni ciki? Ba daren a liƙe jarabawa na yi, sai aka rubuta min da na samu. Kamar yana birge ni ne in shiga cikin yara waɗanda masu hazaƙa, masu son su ga ci gaban Afirka kuma da duniya duka. Haka yana cikin zuciyata, wannan ina son shi.
Shi sa muna so ki gaya ma mutane kuma irin abin da kike neman wannan program ya haifar ma Afirka gaba ɗaya. Me kike so ki gani da wannan program zai haifar ma Afirka, duniyar Afirka?
Wannan program zai sa Afirka ta ci gaba.
Na'am.
Balle bisa harkar mata.
Na'am.
Ni a ganina mata da maza duka ɗaya ne wurin aiki. Kenan dan mi abin da namiji ya iya mace ba ta iya yin shi? Dan haka bisa harkar nan, bisa na, me ake ce mishi, OED na number 5, shi muke so kamar a yi aiki bisa shi. Dan mene abin da namiji ya iya mace ba ta iya? Namiji in yana so ya ci gaba, yana neman kamar yana diba kamar shi mace ne, sai kaga ya ci gaba. To dan mi ita mace ba ta iya komawa kamar ta zama namiji dan saboda ta ci gaba? Kenan haka ne muke dibin mu karkato hankalin mutane, balle mata, yara yara, mu gwada musu da cewa abin da namiji ya iya mace ma tana iya yin shi.
Na gode. Shi yasa yanzu ina son ki gaya ma mu ko kuma matasan Afirka, ina son ki gaya musu wani abu da ke kika sani da saboda shi sa kike masu su kuma su sa kai cikin wanga al'amari wanda za a Afirka ci gaba. Me kike kika gaya musu?
Kamar ni ina kirawo, ina jawo hankalin yara da su yi koyi da irin wanga program, saboda irin wanga program ɗin su suke kai ga wayewa kai, kuma har ya kai ga Afirka ta ci gaba. Dan mi kullum ana ce Afirka tana baya, tana baya? Kenan dan mi ba mu iya kokoyi da wa'ancan da suka ci gaba? Kamar daga yara ne.
Na'am.
Ci gaban ƙasa sai daga yara. Kenan yara su sa.
Na gode sosai. Daga wani kasa kika fito ne?
Ni na fito daga jihar Niger.
Wow, mene sunan ki kuma?
Sa'adatu Hamani.
Wow, Sa'adatu, na ji daɗin magana da ke sosai. Gaskiya muryar ki na da daɗi. To, Allah ya ba mu sa'a da rabo da irin niyyar da yake shi da wannan kuma da irin abubuwan da yake ma wannan program ɗin. Na gode sosai. Hausa Television kenan. Ki gaya ma mutanen Niger duka, balle balle dai zan ce su YouTube. Ki ƙoƙari ki gaya musu about this program yana da yi al'amarin mu Africa. In dai sake shaida mu, kin gane ai. Shi yasa ina son ki send wani message kan Hausa Television cewa a ringa duba Hausa Television.
To, jawo hankalin da zani da yara, balle na bisa ni aikina ne yanzu tun da na zo nan, in na koma Niger, in jawo hankalin su bisa abin da aka yi, tun da su ba su samu ba suka zo nan. Kenan ni aikina ne da in na koma in kwatanta musu. Ina jawo hankalin su 'yan Niger da su mai da niyya bisa irin harkokin ga, saboda sai da yara ci gaban ƙasa yake.
Mun gode sosai, sister na Sa'adatu ko, na gode sosai da magana da ke yi. Amma duk da ba mu kare ma mun yi magana da yawa, amma shi an gama. Na gode, thank you. Bye bye. Jama'a, to kanuwa na ko kuma ƴan uwana ɗaya kenan da muka yi magana da ita, ita ta fito Niger ne. Kuma gaskiya maganar da ta duka gaskiya na da amfani. Don yau ka duba kowane kasa, ka ga especially mu Afirka, ga mu nan yara matasa da wayo da kwazo, amma dai yawancin mutane in ba dai ka gan fitina da sharri ba, ba ka samu komai. Ana nan zaune daidai shi wani abubuwa daban. Gaskiya ba daɗi. Shi yasa lokaci ya kai ya kamata mu tashi, ya so mu san cikin abin da muke. Great. Hausa Television kenan kuke duban mu daga Benin. Ba mu gama ba, har yau ana cikin batun mu kenan muke. Mun gode jama'a. Thank you. Bye bye.